Gwamna Babagana Umara Zulum ya yi martani kan jita-jitar komawarsa ADC tare da wasu gwamnoni. Zulum ya ƙaryata hakan, yana mai cewa makircin 'yan siyasa ne da ke neman tayar da ƙura ba tare da hujja ba. Ya ce rahoton ƙarya ne daga masu nufin ganin rikici a siyasa, yana mai jaddada cewa biyayyarsa ga APC ba ta canzawa. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya feɗe gaskiya kan cewa zai koma jam'iyyar ADC. Zulum ya ƙaryata jita-jitar cewa yana shirin ficewa daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar ADC ta haɗaka. Zulum ya yi magana kan barin APC. Gwamna Zulum ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X a yau Lahadi 6 ga watan Yulin 2025. Gwamna Zulum ya ce rahoton da ke yawo a kafafen sada zumunta ba gaskiya ba ne, yana cewa ƙarya ce daga masu son tada husuma. Sannan ya bayyana cewa sunan wasu gwamnoni guda biyar ma an haɗa su ne a cikin wannan jita-jita, duk kuwa da cewa ba gaskiya ba ne. Ya ce wannan jita-jitar ƙarya ce tsagwaranta. Ni dai ina nan daram a cikin APC kuma ina aiki domin ci gaban jihar Borno. Zulum ya ba 'yan Borno shawara. Gwamnan ya buƙaci mutanen jihar Borno da su yi watsi da jita-jitar, yana mai cewa gwamnati tana kan gaba wajen aikin raya jiha. Zulum ya ƙara da cewa bai da lokacin shiga siyasar banza, kuma ya buƙaci mutane da su nemi sahihan bayanai daga hukumomi na gaskiya. Ya ce akwai ayyuka masu nauyi a gabansu na farfaɗo da jihar, don haka bai kamata a dame su da batutuwan da ba su da amfani ba. A ƙarshe ya tabbatar da cewa biyayyarsa ga jam'iyyar APC tabbatacciya ce kuma yana nan a shirye don ci gaba da hidima. Sanarwar ta ce, "Na samu labarin wani rahoto na bogi da ke yawo a kafafen sada zumunta inda ake zargin cewa ina shirin ficewa daga APC zuwa ADC tare da wasu gwamnoni guda biyar. Wannan zargi ƙarya ne ƙiri-ƙiri kuma yana cikin tunanin waɗanda suka ƙirƙire shi ne kawai saboda buƙatar kansu. Su ne masu neman kawo cikas, waɗanda ba su da wata gudunmawa ga ci gaban jihar Borno ko Najeriya. Wannan misali ne na yunƙurin yaɗa jita-jita marasa tushe balle makama da ke nufin karkatar da hankali da tayar da hayaniya a siyasa." Ana zargin Zulum da kai hari kan Ganduje. A baya mun ba ku labarin cewa wata ƙungiyar APC daga Arewa ta Tsakiya ta buƙaci Gwamna Babagana Zulum ya ba da haƙuri kan abin da ya faru a Gombe. Ƙungiyar ta zargi Zulum da ɗaukar nauyin 'yan dabar da suka kai wa Abdullahi Umar Ganduje hari a taron jam'iyyar a jihar Gombe. Shugaban ƙungiyar Zazzaga ya zargi Zulum da kawo rikici a taron APC, ya ce bai dace ya hana shugaban jam'iyyar aikinsa ba.